A masoyansa ina daga sahun farko, sannan kuma ina daga sahun ƙarshe.
Shi wanda ake domin shi ya sani kuwa?
Bai sani ba.
Me yasa?
Lokaci.
Amma ban mallake shi a zahiri ba.
Kamar akwai damuwa da ɓacin rai a fuskarki.
Na daɗe da nadamar saninka.
Na gaya zuciyata domin ta fahimta. Ya kamata ki ƙaunaci mai ƙaunarki, domin ita ce cika sunna ta soyayya.
Lalle ko zaki ajiye mummunan tarihi.
Ban damu ba.
Ya kamata ki yafe min.
Idan aka samu akasin haka fa?
Ba da yaudara na zo miki.
Ni ma ba da wasa nake ba.
Bai kamata ki ci gaba da lasa min maɗaci a bakina ba.
Ya ƙi rabuwa da ni kwata-kwata.
Menene aibin shi?
Bai yi sa'ar shiga raina ba ne.
Na kalli kyakkyawar fuskarki.
Ni dai kawai bai yi min ba.
Sirrin da ke cikin zuciyoyinsu guda biyu ya so ya kamanceceniya da juna, sai dai bambancin ɗaya a bayyane yake, ɗaya kuma ɓoye yake. Cin amanar ya so ya kama da juna, sai dai ita a zahiri tana son sa ne tsakani da Allah, ita kuma yaudara ce tsantsa. Shin menene bambancin tsakanin su? Abotar tasu tana daɗewa ko kuma cin amanar ce take wanzuwa? Ƙawata.
Ba na samun sukuni.
So gaskiya ne, ƙauna kuma haƙiƙa ce, shakuwa kuma tilas ne. Kai min alfarma don Allah.
Wace irin alfarma kenan, Amira?
Ban taɓa roƙon kowa komai ba, amma zan so ma akan.
Shi mallaki na ne, kuma babu wanda ya isa ya mallake shi in ba ni ba.
Saurayin ƙawarki?
To menene laifina kuma?
Allah ya baki haƙuri.
Wata rana zai sallama wa kansa.
Ba zai min kishiya har abada.
Maza ba su da tabbas.
Ni nawa yana da tabbas.
Kamfanin Bi Ka Tsalle suka ɗauki nan muku wannan ƙata shirin mai suna Ƙawata. Samar da labari Balansi Ka Tsalle, tsara labari Abba Harara, mashirin shirin Haidar SK, ɗaukar nauyin shirin Balansi Ka Tsalle. Ƙawata.
A haka nake son ki, a haka kuma zan ci gaba da son ki.
Ki ɗauka cewa a lokacin zaki soma rayuwa. Kar ki bari a dalilin wani ki jefa kanki cikin mawuyacin hali.
Tabbas idan haka ta faru, mutuwa zan yi.
Tabbas zaki mutu kuwa.
Ba da umarni Bashir G Sharif.
Zaki mutu matuƙar kina nan akan wannan ƙudurin naki, kuma bana buƙatar kishiya a gabana ko a bayana. Ni ce ta farko, sannan kuma ni ce ta ƙarshe.
Ƙawata. Sai ku subscribe ku danna mana ƙararrawa a YouTube channel ɗinmu mai suna Balansi Ka Tsalle. A nan ne kaɗai wannan shirin zai fara zuwa muku duk ranar Lahadi misalin ƙarfe 8 na dare.
Garejin Mato, garejin Mato, garejin Mato. Garejin Mato akwai badakala, a kwanci a kasa haɗawa sai garejin Mato.
Ki ci mugun gamo kaza mugun labari.
Gaskiya ne wannan.
Yau kuma ke ta kika shigo garejin?
Wallahi ni ce, ka san tukunna ma ina oga.
Mai gida komai ta taɓarɓare masa. Don haka ni ma nake shirya wani target. Billahi la azimu, ina shirya target. Ina gama haɗa target dina. Allah magana ta ƙare saboda na gaji da wannan wahalhalan da nake sha a cikin wannan garejin.
Shi yasa fa ni ma nake jira na kira ka a waya. Wai kuwa tsaya dai in duba kar a je a gani. Wai kuwa ka san oga motan da aka kawo masa ranan nan yayi fenti ya fece da ita.
Madan Allah baki gayan ba. Kawai shikenan ni na tafi ina ta rufa rufa. To billahi la azimu akwai jagwal mai kyau.
Ni abun oga yana bani mamaki. Komai dagule masa yake yi.
Ai na riga na gama shirya abin da zan yi. Tana ma kawai ke dai kawai ki ƙoƙari ki ban haɗin kai da target din ya tabbata. Ina gama haɗa kacaf ɗina zan miki waya.
Yawwa, ware ni in yi nan.
Na ga
ware kawai.
Dan fara babu iyaka. Garejin Mato. Ha'inci babu iyaka. Garejin Mato. Garejin Mato. Garejin Mato. Zamba cikin aminci da rabi ya yi hanawa sai garejin Mato ka zo.
Kana lafiya?
Lafiya na ganka ka shigo garejin namu.
Mota ne mai ya kare kuma da na zuba sai ki rarraba mun wuta, ban san dalili ba.
Gaskiya ne, amma wannan gyaran ba irin namu bane. Ba za kira ma mai gida saboda aikin babban aiki ne.
Kira shi, kira shi, sauri nake.
Ba za kira shi.
Garejin Mato, garejin Mato, garejin Mato, garejin Mato.
Ɗin ɗinkin nan naki wai ba yanzu ba kika shi sa na zo gareji. Yaran arziki ya kai, ta samu ko?
Kai, billahi lazi.
Wani don ne ya shigo a ta zindimemiyar mota.
Kai.
Billahi allazi, daga ganinsa za a kakarar da yawa. Wai ya ce wai motar ce, wai ya ji ya zuba mai, mai ya ƙare, ya waye shi tana rarraba masa. Don haka wannan aikin an yi shi gaskiya za a fita da ni tsoka mai kyau.
A kar ka damu yaran malam. Ai ka san fa yadda nake ji da kai. Yana nan ya shigo.
Yana nan Alhaji, zo mu je gurin sa.
Garejin Mato, garejin Mato, garejin Mato, garejin Mato. Garejin Mato akwai badakala a ƙwace a kasa.
Ni zan sa ta kawai da yanda aka gama dai ma yi magana.
Mota ce mai ya kare da kuma aka je na dai na sha kuma sai ke ta rarraba wuta haka, ban san dalili ba.
Jekin take yi haka?
Eh, tana dan ai raba wuta take, jekin take sosai.
Ka ci fuel pump, ka ci sprocket, ka ci maganeto.
Dan yanzu fa ya samu matsala.
Dan kukan da take yi, wani irin dan kuka take?
Jekin kawai take yi.
Irin ta ka.
Mu kullun za a baka?
Yawa, eh.
To gwada.
Wacewa babu iyaka, garejin Mato, damfara babu iyaka, garejin Mato, ha'inci babu iyaka, garejin Mato.
Ka gani ko? Ka ji ko? Fuel pump ɗinka ya mutu.
Dan wannan man da aka dan zuba.
Eh, ka ci maganeto, kwanikirok ya mutu. Allah ne mai kiyaye, ya so ya taba ma barin inji.
Yanzu fa aka zuba matsalar fa duba ta kai minti 5 ba.
Ai ka gane wani abu guda ɗaya. Ni shi isa kake gani na ni mato ba na aiki burki hammata. Duk ƙasar nan ka kewaya, gareji na daban yake da na kowa. Da ka ce garejin mato ba wanda bai san shi ba. Ni ba na aiki na yaudara ko na ha'inci.
To shikenan.
Abinda nake so da kai, motar ka za ta yi tar maza yau ta yi fes. Kawai abinda nake so gaya maka, yanda kawai abin nan ka bani kwana 2 kacal, eh, ka ji motar ka kamar yau ka ɗauko ta.
Kwana 2?
Sai na buɗe injin, na yi pieces ɗinsa, na yi filla-filla da shi, na wanke komai one by one.
To ka ce matsalar fuel pump ne, me kai kuma sai an cire inji an wanke inji?
To ai abin da na gaya maka cewa da shi kwanikirok ɗin da yake kai support daga inji zuwa fuel pump shi ne ya samu matsala. Sai na zare shi, na buɗe gefen injin. Allah ne kiyaye mai ya soka da arziki ka taho garejin Mato. Dan ba dan garejin Mato ka je ba, da ka je garejin yan burki hammata sai su kashe ma inji gaba ɗaya kwanta.
To nawa ne kuɗin gyaran gaba ɗaya?
Yanzu abun yi, za ka bani ₦165,000, ka bani kwana 2.
Kai, 160,000 da gyaran nawa ne shi kansa fuel pump ɗin gaba ɗaya da polychrome ɗin da kake faɗi da har za a baya, ko kuɗin gyaran ka ne da ya fi yawa a ciki?
Ai aka ji alaji, ai ba girman ka ba ne.
To 160.
Ai aka ji alaji, tuwon girma miyar sanama, wanda ba su kai ka ba ma suna zuwa su kawo aiki, a yi musu aiki mai kyau. Idan nema aiki ba za ka ƙara sha'awar zuwa wani gareji ka ba da aiki ba. Ina gaya maka.
Kwana 2 kace dai?
Kwana 2 kacal.
To ba ba ni lamba ka bari in zan baka namba ta, sai ka kira ni, sai in tura maka account number ka, turan account number ka ko?
Abin da za a yi, Ka ba To amma dai da ka bani cash saboda zan sassai kayan aiki.
A ina naga cash yanzu 160 da wani abu. Yanzu dai abin da za a yi, zan bar maka mota, zan tura maka kuɗi, ka turan account number ka.
Na'am. To.
Kwana 2 kace?
Kwana 2 kacal.
Kwana 2 kace?
Kwana 2 kacal.
To zan je in ɗauki ɗaya motar na yi amfani da shi, zan dawo bayan kwana 2. Ban san na ji wani matsala.
Ba ka da matsala alhajin Allah, karka da mu. Godiya nake alhajin Allah, shikenan sai an jima.
Garejin Mato.
Baby.
Garejin Mato.
Honey.
Garejin Mato.
Sweetheart.
Garejin Mato.
Honey.
Garejin Mato akwai badakala a kwanci a kasa haɗawa.
Baby, ga kuɗi sun samu, yanzu za mu je baby. Yanzu abin da yake rage ne kuɗin ɗinkin da kika faɗa. Yanzu kawai abin da za a yi yanzu baby. Kina ji ko baby, Allah ya taimake ni. Bawan Allah nan saboda ke fa na jirga shi, na ce kwana 2 na bashi a motar nan. Gyaran nan gaba ɗaya bai fi minti 30 a gama ba. Amma saboda ke in ɗauke ki mu tafi mu mu hole, mu shana, mu sakata, mu wala, mu bararraje. Don haka ga kuɗin nan ya saka yanzu yanzu kin gansu ga su.
Dan haka abin da nake so da ke yanzu, ki zo mu je yanzu in biya kuɗin gyaran wayan nan taki, in biya kuɗin ɗinkin nan naki, in biya a yi miki shampo, a yi miki kitso. Kin gane ko? Inda dama ma a yi miki ƙunshi, sai mu tafi kawai yau. Kin sani night club a nan za mu kwana yau. Yau za a yi harka.
Garejin Mato.
Hello?
Garejin Mato.
Hello, mommy.
Garejin Mato.
Daddy ya dawo. To mommy, ke kuma me kika ce masa? Ok, ga nan zuwa, ga nan zuwa.
Me kuma ya faru?
Wallahi baby, an samu matsala, daddy na ne ya dawo kuma wallahi ya samu dokoki masu tsanani wallahi.
Ka ji matsalar.
Amma dai ka yi haƙuri, yanzu ka je gurin masu wayan, za mu je mu haɗu da kai a nan.
Gurin masu wayar? In tabbatar za ki dawo in jiran ki a gun.
Garejin Mato, garejin Mato, garejin Mato.
Gaskiya ba zai yiwu ba, ba zan yi haƙuri ba. A kama nake. Ba zai yiwu ba. Yanzu kawai yadda za a yi. Ki Sara, Balbali. Ku zo nan. Yawwa, ka gane ko? Wannan motar fuel pump ne ya lalace.
An gama.
Ba kuma au lalacewa yi ba.
An gama.
Wata yar waya ce, ku wanke shi, ku sa ka sa kananzir.
Allah ya taimake.
Ka gane ko? Ka dangwali fetur ka wanke shi.
An gama.
Kai tare za mu fita da kai. Ka gane ko?
Cuwa-cuwa babu iyaka.
Ya kake?
Eh, ba mai kwano kai.
Ku ce masa yawwa, ku da sauri a buɗe mun yanzu yanzu nan. Yawwa, abin da za a yi kenan. Haba, yaushe zan yi haƙuri.
Ha'inci babu iyaka. Garejin Mato.
Imam a fita kunya, tsaya mana, tsaya mana. Yau ma ta samu fita kunyan nan da ka saba fitar da mu, yau ma fitar da mu kunya za ka yi. Ni da mai gidana ne yau. Ka samu manyan kaya da babban riga. Tsaya ka ji, gaba ɗaya da wancan karan da wannan duk zan haɗa in biya ka, har biyan bashin wancan duk zan ma. Eh, ni ƙananun kaya za ka samu mu, ka san Alhaji baya zai hau, shi kuma ka samu babban riga. Akwai fita, Imam a fita kunya. Eh, a fita kunya gayu. To mu ma fitar da mu kunya za ka yi yau. An gama, yanzu kana ina? Ga nan zuwa. Eh, ga nan zuwa. A fita kunya, a fita kunya.
Garejin Mato akwai badakala, a kwanci a kasa haɗawa sai garejin Mato. Cakwaki.
Kaga dai na taimake ka ko? Saura ni ma in na zo ka taimake ni. Kaga na sauke ma nauyin da yake kanka ne.
Kawai.
Shikenan.
Tunda abin da zai faru kenan.
Yanzu injin yayi ko?
Habba, ya za a kai kaga inda yake gudu da motar nan kuwa?
Allah.
Habba. Da Allah ya sa ka san yadda motar nan take gudu da shi.
Kai. Kai. Saboda renin hankali da ka ba ku gyaran noses kawai ku wanke shi ku gyara kawai shikenan, sai ku sai a canja inji ko kuma a lalata mana inji.
Wani inji?
Ya na to daga cikin mota tana gudu kamar ta ci babu, yanzu in tafi da ita tana sanda kamar tafiyar kunkuru. To billahi lazi ku sani, na rantse da Allah da ya halicce ku ya halicce ni, billahi la azimu, nan da minti 10 nan da minti 25, na ƙara muku minti 5, kaga ya zama 30 kenan. Wallahi ba a da injin nan ba, na rantse da Allah ya nemi muku hukuncin da billahi la azimu sai da hukuncin da ne muku ba, billahi la azimu na gaya muku.
Assalamu alaikum.
Amma alaikum assalamu, sannunku.
Aiki.
Alhamdulillah. Ya aka yi?
To daman dai kaman bayanin da na yi maka a ɗazu. Garejin da muke ne komai ya lalace, mai gidanmu ma ya tafi ya ban mu. Shine muka zo nan tunda mun ga abokanan aikinmu ne, mu nemi alfarma mu ma a ɗauke mu.
Da garejin ya cika.
Salamu alaikum. Magana ku ce ko magana ta?
To
Kunga, ku koma gefe ku dakata, ina zuwa, ku bani mintuna. Ku koma gefe.
Oga, kana ganin wancan kasan sata
Yanzu ya za a ce wa'annan 'yan matan za su iya aiki?
Na rantse da Allah.
Kana ganin wancan kasan ɓarawo
Na rantse da Allah in ba ku ƙoƙari kun gyara ba, billahi la azimu. Wankan ɗauraya wallahi da su zan mutu. Wallahi wankan ɗauraya wallahi da su zan mutu. Zan kwashe ku ɗebewa da tarawa. Na gaya muku minti 30 na ba.
Yanzu oga, waɗannan yaran da ba su san aiki ba, baka gwada su ka gani ba, baka san ba iya aikin
Ba za ku ji a gaya muku cewa aka yi bako ba a san halinsa ba.
Rabu da shi. Kana ganin wancan koɗaɗɗen.
Da yanda aka yi wannan yarinya karuwai ne. Tunda wannan in ba canja mai injin nan an dame da shi ba, yanda ya zubin yan wiwin nan ya rikice. Dan zai iya replace da wa'annan matan.
Ga wani ma ga wasu Masu zuwan. Wancan ɓarawo su kundire ba?
Wa'annan da dai kai cikin haɗi da su ba su kalan injiniyoyi ba wallahi. Ka ɗauki wa'annan mata malam.
Ya me yake tafi da ku?
To daman dai kaman bayanin da na yi maka a ɗazu. Garejin da muke ne komai ya lalace, mai gidanmu ma ya tafi ya ban mu. Shine muka zo nan tunda mun ga abokanan aikinmu ne, mu nemi alfarma mu ma a ɗauke mu aiki.
Haka ne.
To ba matsala, kar ku damu. Za a yi duk iyaye daga ganin ku, eh, kuna da da'a, kuna da biyayya.
A gaskiya.
Sosai ma.
Ƙwararru ne mu a aiki.
Sosai ƙwarai kuwa.
Don haka daman wa'annan yayin iska ne, daga ganin su ai kun gansu inda suke, kuna ganin su ai ba su da kirki.
Gaskiya.
Don haka in kun tabbatar da cewa kun iya aiki, to insha Allah ba ku da wata matsala. To amma duk da ni a ƙarƙashin nima mai gidana nake, tunda annabi ya ce duk wanda ya taimaki wani shi ma lillahin zai taimake shi. Sannan kuma a gen annabi ya ƙara gaya mana cewa wanda isar da buƙatar mabuƙaci a gurin bai isar da buƙatar sa ba, ai watan lahu ta'ala qaddama ya ala sirat yawmal qiyamah.
Allahu akbar.
Allah zai tsaye daga digansa a ƙasar ranar kiyama. Da haka zan yi ƙoƙari ba ku da wata matsala insha Allah.
To mun gode.
To dakata, gaya sunanka?
Makwaron sarkin gyaran mota.
Kefa?
Jamila.
Kefa?
Zuwaira.
Gaskiya ne, wannan sunayen masu ma'ana ne. Kar ku damu, daidai na san nima da abin da na yanke ba lallai mai gida na ya bada matsala ba. Kawai ku je goben Allah ya kai mu ƙarfe 8:30 ku fito aiki.
To Allah ya kai mu, godiya.
Mun gode oga.
Kar ku damu.
Alƙara lafiya.
Garejin Mato, garejin Mato, garejin Mato, garejin Mato. Garejin Mato akwai badakala a kwanci a kasa haɗa.
Barka da zuwa. Sannu da zuwa hajiya. Lafiya lau. Lafiya kalau wallahi.
Ya aiki?
Mota ce ta samu matsala ne?
Eh wallahi na kasa gane motar ne. Idan ana tuƙa sai in ga tana wani iri dai, kamar akwai wata matsalar ke damun motar.
Allah sarki. Kwarai ko mu da professional, ai duk garin Kano babu garejin da kai nan garejin namu iya gyara.
To a gyara mana. Shi yasa na kawo motar a duba ta a gani.
Ciwa-ciwa babu iyaka, garejin Mato, damfara babu iyaka, garejin Mato. Ha'inci
Hajiya, wannan motar na jiyo matsalarta. A dalilin da ya saka kina bawa waɗanda suke wankin mota, to sikiyarin motar ya ɗan ansa. Sannan kuma ya yi tsatsa, dole sai an zare shi.
To.
Sannan a cikin motar take daga ƙasa akwai wani abu shi waje abin nan lamfat, dole sai an cire shi, to za a ƙara ɗora wani. Sannan akwai wani abu da ake cewa injection. Yawwa, injection na mota shi ma ya mutu hajiya. In ba haka ba aka baki da wannan motar sai ki hadari.
Subhanallah.
Wallahi sai ki hadari hajiya.
To ba matsala, duk a gyara.
To abin da zamu yi guda ɗaya ne, lissafin ki ina jin ba zai gagara ba. Tun da har Allah ya sa aka kwatanto miki wannan gareji, mun iya gyaran mota fiye da tunaninki. Ya gaba ɗaya ba za ki kashe 250,000 ba.
A gaskiya ta yi yawa.
Ya yi tsada.
Ya yi yawa, ai sassauci ya yi yawa.
To bari mun haɗa ki da ogana. Amma hajiya, in ba za ki damu ba, yanda na ganki ɗin nan haka hajiya, ko za ki bar lambar wayarki?
Ya zan baka numban waya na? Ni fa matan aure ce. Ya zan yi baka numban waya? Gyara fa na zo yi. Ogon naka bai garejin ne?
A yana nan.
To a kirawo shi ya zo.
Abin da yasa kika ji ina miki bayani yanda harkokin ki zai zo cikin sauƙi, ni zan miki gyara. Amma ogana shi
Inda hali a kira mu ogan naka ya zo, inda hali.
Duk da haka dai in kin koma gida ai na ji in jikin isa lafiya saboda hanya.
Ya zo ya mun abin da ya kawo ni na wuce.
Da ya haɗa ki da ogan nawa.
Eh, kira mu ogan kan da hali.
Tunani nake kar ogana iso. Hajiya, in kuka haɗu da ogana Sauki nake nema miki.
Ikon Allah. Ba zai yiwu ba, ina da aure na ce maka bai yiwu baka numban waya. Wai ka kuwa san aikin ka kuwa?
Ai na da ba komai hajiya, bari in kira shi. Oga! Oga!
Garejin Mato, garejin Mato,